iPhone 16, iPhone 16, Allah sarki iPhone 16. Wato fa mata da yawa suna bada duwawunsa a FCT Abuja domin a basu iPhone 16.
Eh? Maimaita abin da ka faɗa gaba.
Na ce akan iPhone 16 mata da yawa suna bada duwawunsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ko sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din kuwa, dan abin da yake faruwa kenan.
Kwarai da gaske, abin da ke faruwa kenan.
To kun dai ji abin da yake faruwa kenan akan mace ta mallaki iPhone 16 kawai shikenan wai sai ta bada mutuncinta.
Eh duniya.
A'a, ina za ki tafi?
Akwai wani Alhaji dan Libya mazaunin garin Abuja mai suna Dangana ya kware gurin ba ma mata iPhone 16 su kuma su bashi duwawunsu. Akwai wani Alhaji dan Libya mazaunin garin Abuja mai suna Dangana ya kware gurin ba ma mata iPhone 16 su kuma su bashi duwawunsu.
Amma dai Allah ya tsine wa Dangana.
Amin dai, dan wallahi ya ɓata yaran mutane da yawa akan iPhone 16. Ko ni nan na sha kai mai yan mata.
Dama na fahimci kai munafiki ne dama.
Kamar ya dama ka fahimci ni munafiki ne, ni fa kasuwanci nike, ya bani kuɗi in dafe ni kuma na mai safaran mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya dai kan sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne ko da an taka babbar banna. Dangane ya gwale yaran mutane da yawa ya sun.
Wannan magana da kake da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake?
Bare ko da gaske nake, da gasken gaske ma kuwa Alhaji Malam Dangana din Libya ya gwale yaran mutane da yawa akan iPhone 16.
Ba arziki awo a ɗaka.
To lalle dai kam, da haka yanzu nan zan lissafin ku matan da suka bada mutuncin su akan iPhone 16. Kun ga dai na farko Atina ta bada duwawunta aka bata iPhone 16.
Allah ya tsine mata albarka.
Khadija ta bada duwawunta an bata iPhone 16.
Allah ya tsine mata albarka.
Murja ta bada duwawunta an bata iPhone 16.
Allah ya tsine mata albarka.
Aisha ma ta bada duwawunta an bata iPhone 16.
Allah ya tsine mata albarka.
Nafisa ma ta bada duwawunta an bata iPhone 16.
Allah ya tsine mata albarka.
Kai bari ma ku ji, har Binti da kuke ganin ta shiru shiru ita ma yadda ta bada duwawunta aka bata iPhone 16.
Allah ya tsine miki albarka Bintu.
To amin dai, kuma ba ita kaɗai ba ma, duk da matan da suka bada duwawunsu aka ba su iPhone 16 saboda mata da yawa sun bada.
Kai
Gaskiya dai kan abin akwai takaici, kuma ba iya mata kaɗai ba ma fa, har maza ma suna bada duwawunsu a ba su iPhone 16.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, sannan kuma na ma manta ban gaya muku ba, har momi ita ma ta bada duwawunta an bata iPhone 16. A'a ba fa ke momin ba, ai ke momi gomba ce to baki ba. Kawai dai ba abinda nake so ku gane fa, mata da yawa suna bada duwawunsu ana ba su iPhone 16.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da zamani. Mu dai wallahi a zamanin mu ba ai haka ba.
To ai ko dai wannan zamanin da haka ya zo, musamman ma a 2024 ɗin nan zuwa 2025. Yanzu haka ma maganan da ake akwai wasu mata guda 10 su ma da zan kai su Abuja a ba su iPhone 16.
Kana da hankali kuwa? Ka san me kake cewa?
Na san me nake cewa mana, su ne fuska takura mu suka ce suna son iPhone 16, shine nake so na kai su gurin Alhaji Dangana su bashi shi ma ya ba su. Ba shikenan ba?
Lallai. Lallai alamun tashi kiyama ya zo.
To kuma dai me ni dai gaskiya ba zan fasa kai matan nan Abuja ba.
Kai bugagge, ka ji tsoron Allah.
A jin tsoron Allah ai ya zama dole, amma fa ba zan fasa kai matan nan Abuja ba, zan kai su su bada su ma a ba su, haka nan business din mu yake. To yanzu haka ma maganan da ake baccin mata 10 da zan kai Abuja, akwai kuma wasu matan sun fi 20 wanda suka min DM su ma suna so a kai su Abuja.
A'a, me ke damun su ne?
Iskanci mana da rashin jin tsoron Allah, kuma fa na fahimci wannan abin fa ba daidai bane.
Gaskiya ka burge ni da ka fahimci haka.
Eh to gaskiya yanzu na fahimci haka. Wato duk macen da za ta ɗauki duwawunta ta bada a bata iPhone 16.
Haram.
Gaskiya dai kan haram, kuma 'yan mata da yawa sun fada cikin wannan halakar.
Wannan shine dalilin da yasa nake son Sa'adiya kawai ta aurenta ta huta.
A to Sa'adiyar da ita ma an riga an gama da ita.
In ma faɗe aka yi mata wani ne ya bata kuɗi ya yi amfani da ita.
Ba wani fyaɗen da aka mata, da kanta ta bada kanta, ni nan da kaina na kai ta gurin Alhaji Dangana a cikin garin Abuja ta bada duwawunta aka bata iPhone 16.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, wato ni ma fa gaskiya na tafka babbar banna saboda matan da na kai Abuja aka ba su iPhone 16 sun fi 30.
Wa iyazu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Gaskiya wannan sai fa salatin, dan gaskiya na tafka babbar banna, amma kuma wani lokaci da na tsaya ne shiru sai in ga kuma kamar taimakon su ne.
Gafara can, taimako kaman yaya?
Kamar yadda wasu matan suke nuna cewa namiji ba dan goyo bane, to shine fa yanzu wasu mazan suke cewa su fa yan goyo ne ta hanyar ba ni in baka da iPhone 16.
Namiji? Namiji? Allah ya raba ni da namiji lafiya.
Amin dai, amma fa in dai har kina so ki rabu da namijin lafiya to ki siya iPhone 16 da kuɗin ki, amma in dai har namiji ne zai siya miki to fa sai kin bada duwawunki.
Ni na ɗauka ma abin da wasa ne, saboda in ka ji abin da mutane suke faɗa hankali ma ba zai ɗauka ba.
To ko ma dai me ai matan su suke ja, saboda su ne suke nacewa wai a siya masa iPhone 16 ɗin su sun yadda za su bada.
Me?
Kamar yadda ka ji ɗin nan wasu matan su suke nacewa, su suke kawo kansu ma su bada su ma a basu.
Kin ji ko?
Dok, kin ji abin da nake gaya miki? You see?
A to kuma gaskiya ne wannan abin fa, dan na gaya muku ma yanzu haka akwai mata sun fi 20 wanda suka min DM suna so a kai su Abuja su ba da a ba su iPhone 16.
Are you serious?
Very serious ma kuwa, kuma ni ba ruwa na kai su zan yi tun da business ɗina ne.
Gaskiyar lamari tabbas ka tafka mummunar asara ba karama ba.
Kuma me za ku ce ku ci, amma ni dai ba ruwa na, kuɗi ya fi mun komai, tun da har su suka nema in kai su to dole sai na kai su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haihuwa ba ta yi rana ba. Kai tar Allah wajen raiwa.
Amma fa maganan gaskiya, maza da mata masu yin wannan abin.
Ko ba su wulaƙanta a yarinta ba, idan sun tsufa suna tare da nadama da kuma wulakanci.
Wallahi kuwa, don haka ni tun yanzu ma na yi ladama, na tuba, in Allah da daga yau na dina duk wani abu da nake yi na iskanci.
Ka ɓata mana suna, ka ƙazantar da tsatsanmu, ka yi abun kunyan da ba a taɓa yin shi a zuri'armu ba.
To yanzu ba gashi na ce na tuba ba, na dina duk wani abin da nake yi, in Allah da ba zan ƙara ba.
Ka ci amanar gidan sarauta.
To kuma dai menene da yanzu ai magana ta wuce tunda na ce na tuba ku. Yauwa, sannan kuma na mamance ban gaya muku ba, wai Murja ta ce ita ba duwawunta ta ba da aka bata iPhone 16 ba, wai da kuɗin da ta siya.
Ƙarya take don ubanta.
Ita ma wannan mai shagon boutique ɗin nan na sai da kaya ta ce wa ita ma da kuɗin da ta siya.
Ƙarya take don ubanta.
Gaskiya dai kan nema abu ne tunani kenan. To amma kuma menene dai Allah ya shirya ta, amma fa yanzu gaskiya mun tsane ta, ba ma son ganin ta.
Kai ma ba son ganin ka muke ba. Ko an gaya maka muna son haɗa inuwa da mazinaci fasiki irin ka.
Kai ni ɗin ni za a ci mutunci ga gaban jama'a a tona min asiri? To wallahi in diya ka ne ko na koma ruwa, safaran mata ma yanzu na fara.
Zan ci ubanka in kamun wasa nan wajen wallahi.
A to jama'a sai an jima. Yauwa, sannan ku share ɗin bidiyon nan, ku yi like, ku comment, ku faɗa ra'ayinku. Sannan duk wata magana da na faɗa a bidiyon nan kawai azin comedy ne, kun gane ayi, kawai su ɗauka da gaske ni ina safaran mata ne.
Kai dala gafara can, gara ba wata kanwa ba jiƙaƙƙa ba.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Muna yi ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Masu tambaya na suna so a musu tallan kasuwancin su. To wannan ita ce lambar wayata ta WhatsApp, za ku iya yi mun magana domin tallata kasuwancin ku.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Masu so a musu bidiyo akan abin da ya shafi harkan kasuwancin su ko kuma biki ko suna ko harkan siyasa ko ma dai menene, idan kuna so a muku bidiyo akai, to wannan ita ce lambar wayata, za ku iya mun magana ta WhatsApp, WhatsApp kadai banda kira, sai kun zo.